أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا منها فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أزواجه أمهات المؤمنين والمؤمنات وعلى صحابته الذين ضحوا بالنفوس والمال في بناء هذا الدين وعلى من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya nuna mana wannan dare mai albarka. Yau muna 10 ga watan Ramadan, a tara ko? 9 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1443, wanda ya daidai da 10 ga watan 4 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi assalam shekara ta 2022. Kama wannan babban masallaci mai albarka na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna cikin wannan birni na Jalingo mai headquarter a Jos, don gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma bisa umarni da turo mu da aka yi daga ofishin shugaban majalisar malamai ta ƙasa. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa da abin da yake shine daidai, ya gafarta mana kurakuranmu manya da zunubanmu manya da ƙananan kurakurai da ƙananan zunubai. Allah kai ne mai gafartawa, babu mai gafartawa in ba kai ba. Allah kai mana gafara, ka shiryar da mu kuma mu yi abin da zai amfane mu duniyanmu da lahiranmu. Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci, musamman babban malaminmu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya.
Da ya kafa wannan ƙungiya ya jagorance ta har lokacin da ya koma ga Allah. Allah ka ji kansa, ka ji kan malaminsa da sauran maluman sunna da jagorori na sunna da 'yan agaji na sunna da 'yan kasuwa na sunna da makiyaya na sunna da manoma na sunna waɗanda suka koma ga Allah. Iyayenmu Allah ka gafarta musu, ko kuma idan tamu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ka taimaki shugabanmu na majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, ka ji kankaninsa Alhaji Tasi'u da Allah ya masa rasuwa, Allah ka sa ya huta. Sannan kuma ka taimaki dukkan mataimakansa a dukkan matakai. Haka kuma wannan jiha ta Taraba mai albarka, muna roƙonka Ubangijin halitta ka taimaki shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, ka taimaki dukkan mataimakansa, ka warware masu, ka ba su lafiya a cikin jikunansu. Ka taimaki shugaban ƙungiya na wannan jiha da dukkan mataimakansa, ka warkar da daraktan agaji da mataimakinsa, kuma ka taimaki wannan ofishi nasu na agaji. Muna roƙonka Allah, wannan kwamiti na tafsiri su ma Allah ka taimaka musu, taimakawa masu ɗaukan wannan karatu da yaɗawa. Allah muna roƙonka kowa ka biya masa bukatarsa na alheri, ka yaye mana damuwa. Yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu ne a cikin wannan sura mai albarka, wato sura ta biyu, Suratul Bakara. Kuma insha Allah za mu fara karatun ne a inda Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa:
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Kun ga abin da ya sa kenan jahili yake zamowa masinja, ko mai ilimi kuma ya zauna akan kujerar mulki. Bayan an nuna wa mala'iku Annabi Adamu ya fi su da ilimi, a aikace suka gani suka yarda, sai aka ce to ku dawo kuma ku masa hidima. Ai abin da ake nuna mana kenan, aka ce ku dawo kuma ku yi masa hidima. Amma wannan hidimar da aka sa su su yi ta musamman ce. Shi yasa Allah ya ce bayan mala'iku sun yadda Annabi Adamu ya fi su ilimi, sun sallama wa Allah, wanda Annabi Adamu yake so ya sanya khalifa a bayan ƙasa ɗin nan ya fi su cancanta. Sai Allah ya ce to bari mu jarraba ku. Wa iz qulna lil mala'ika, sai muka ce wa mala'iku, isjudu li adama, ku yi sujuda ga annabi Adam. To mala'iku muna da tarihinsu, suna saba wa Allah ne? Suna bin umarnin Allah ko? To sai abin ya tabbata, fasajadu, gaba ɗaya mala'iku sai suka yi sujuda. Gaba ɗayan mala'iku sai suka yi sujuda wa Allah, wa annabi Adam. Illa Iblisa aba, sai dai Iblis ne kawai yaki, ya ce shi ba zai yi sujuda ba. To kin bin umarnin Allah kawai na rashin yi wa Annabi Adamu sujuda da Iblis ya yi, sai ya sa ya zama cikin kafirai. Domin dama abin da ke sa ka kafirta kin bin umarnin Allah. Shi yasa Allah ya ce fasajadu illa Iblisa aba, sai suka yi sujada gaba ɗaya, sai Iblis ne yake. Wa kana minal kafirin, sai ya kasance wastakbara, yayi girman kai, yayi girman kai. A sai girman kai musiba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisul qudusi yana cewa Allah mai girma da ɗaukaka ya ce al-kibriya uridai, nuna isa da girman kai, Allah ya ce rigarsa ne, shi kadai ne zai yi wannan, kuma in yayi ka ce lallai ka kai. To wanda kuma ba shi din ba ne ya ɗauki girman kan ya sa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai Allah ya ce wa man naza'ani fihi, Wanda yake so ya ja in ja da ni, ina nuna isa in ji Allah dan shine Allah, kai kuma kana nuna isa wai dan kai ne wani. In kai jayayya da Allah akan wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya ce bahattuhu, sai in halaka shi. Saboda haka girman kai ba abu mai kyau ba ne. Shi ya halaka Iblis, yake yin sujada sai ya zamo cikin kafirai. An rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Muslim ya rawaito ruwayan Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza qara Ibnu Adam as-sajdata fasajada. Kun san akwai sujudu tilawa a Alqur'ani, akwai wurare daban-daban har guda 11. Ya fara da ƙarshen aya da take cikin sura ta 7, suratul A'raf. Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi.
Innal ladhina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun.
To in ana tilawa aka zo wannan wuri ana sujuda. To lokacin da aka ce shi shedan yayi sujada Annabi Adam yaki, sai Annabi yayi wannan hadisi yace shedan yana cewa idza qara Ibnu Adamu as-sajada, idan dan Adam ya karanta aya ta tilawa wacce take da sujuda a cikinta, fasajada, sai yayi sujada a lokacin da yake karatun, to ai tazala shaytan yabki, sai shaytan ya gudu yayi nisa da wannan wurin, yayi ta kuka yana bakin ciki da nadama. Ya kulu ya waila, shaytan yana cewa kansa ya kaitansa. A wata ruwaya ya wailatahu, yana cewa kansa ya kaitansa, umira ibnu adama bisujudi fasajada falahul janna. Sai shaytan ya ce kaga dan Adamu an umarce shi da yayi sujuda wa mala'ika wa Annabi Adamu, wato wa Allah, sai yayi sujuda, falahul jannata, sai Allah ya bashi aljanna. Wa umirtu bisujudi fa asaitu faliyan nar. Shedan ya ce gashi ni kuwa an umurce ni da in yi sujuda sai naki, to tunda naki, sai shedan ya ce da kansa to ni dan wuta ne. Wannan wace asara ce ta kai wannan? A nan duniyar shaidan yake kuka yake faɗin wannan da bakinsa. To saboda haka kun ga an umarci mala'iku gaba ɗaya sun yi wa babanmu Annabi Adamu me? Sun masa sujuda. Wace irin sujada ce? Sujada ce ta girmamawa. Sujada ce ta girmamawa. To shin wannan sujadar da aka umarci mala'iku su yi wa Annabi Adamu, shin bayan an halicce shi ne aka umarce su su yi masa sujudan, ko tun kafin a halicce shi aka ce zan yi halitta ku yi masa sujuda? Amsa shi ne tun kan a halitta shi aka gaya masu. Ba su gan shi ba, ba su san yadda yake ba, amma Allah mai girma a ɗaukaka sai ya ce zan yi halitta, in na halicce shi ku yi masa sujuda. Kuma wannan sujuda ɗin da Allah mai girma ɗaukaka ya umarci wato mala'iku su yi, ba sujada ba ce ta bautawa, don ba a kowa sujada ta bauta sai wa? Sai Allah shi kaɗai. Sujuda ce wacce Allah mai girma ɗaukaka ya ce su yi don girmamawa gawa ga babanmu Annabi Adamu. Saboda me? Saboda Allah mai girma da ɗaukaka ya ba shi ni'ima da bai ba su ba, shine ilimi. Ilimin ma na menene a wannan lokaci? Ba wai na sanin hukunce-hukunce na ayyukan addini ba ne, ilimi ne kawai na sanin sunayen abubuwa. Amma da wannan sai Annabi Adam ya samu wannan ɗaukaka. Wannan sujuda da mala'iku suka yi wa Annabi Adamu yana kama da sujudan da ‘yan uwa Annabi Yusuf suka yi masa, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce a cikin suratu Yusuf, menene? Wa rafa'a abawaihi alal arshi fakarru lahu.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم البدو وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي.
To Allah sai ya gaya mana a wannan aya, warafa abawaihi alal arshi wa karru lahu sujjada. Abin da nake so mu gane a nan shine sujadar da aka ce wa mala'iku su yi wa Annabi Adamu da sujadar da ‘yan uwan Annabi Yusuf suka yi masa ba shine hujjan da kai kuma za ka yi sujada wa malaminka ba. Abdala zalika al-islamu bisalami. Musulunci ya bata wannan, ya kauda wannan tsarin gaisuwar da sallama. Idan ka ce zan yi sujada saboda mala'iku sun yi wa Annabi Adamu sujada, ga nassi na Alkur'ani, sai ni kuma in ce maka wane ne annabinka? Ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama. To Annabi sallallahu alaihi sallama abinda yake yi tsakanin shi da sahabbai, afshu salama bainakum, watsa sallama a tsakaninku. Duk sahabban Annabi almajiransa ne. Kuma yadda duk kake ganin girman malaminka a yau, sahabban Annabi sun fi ka ganin girman manzan Allah, amma ba su yi masa sujuda ba. Bayan almajiransa ne ma, wasu Annabi ya auri 'ya'yansu, kamar Sayyidina Abubakar, Annabi ya auri Hafsa 'yarsa ce. Kamar Sayyidina abin ya auri Aisha 'yarsa ce. Kamar Sayyidina Umar, Annabi ya auri Hafsa 'yarsa ce. Kamar Sayyidina Aliyu ya auri Fatima 'yar manzan Allah ce. Kamar Sayyidina Usmanu ya auri Ruqayya 'yar manzan Allah ce. Kamar Sayyidina Usmanu ya auri Ummu Kulsum 'yar manzan Allah ce. Saboda haka ga auratayya, gashi kuma malamin su, gashi kuma annabin su, gashi kuma manzan su, ba su da sama da shi a duniya ko ta ina. Amma ina son tabbata muku alakar manzan Allah da sahabbansa wajen gaisawa in sun haɗu ba sujada ba ne. So idan kai ka yi sujada ma wani a yau, ka ce to ai mala'iku sun yi sujada wa Annabi Adamu, sai in ce da kai eh, ai Allah ya ce su yi wa Annabi Adamu sujada, kai kuma wa ya ce ka yi ma wani? Kana da hujja akan wannan? In ka ce ‘yan uwa Annabi Yusuf sun masa sujada, ƙwarai zai ce maka haka ne, warafa abawaihi alal arshi wa karru lahu sujada. To ai idan ka fahimci nassin ma, ba ma ‘yan uwansa ba ne, iyayen Annabi Yusuf ne suka masa sujada, suka faɗi suka gaida shi. Sai in ce maka eh haka ne. To amma kai da Annabi ya zo, wanne ya koyar da kai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum wa idza tahabbtum dakaltumul janna, afshu salama bainakum. Ku yada sallama a tsakaninku. Mutane sun je ƙasar Sham ko kuma Yaman, suka ga yadda ake girmama sarakuna a can cikin sahabban Annabi, sai suka dawo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga yadda mutanen ƙasar nan da muka je suke girmama mutane kuwa, suna girmama sarakunan su, suna mutunta su. Ai kai ne ka fi cancanta mu baka wannan girma, kai ne ka fi cancanta mu baka wannan mutunci. Manzon Allah ya ce me suke yi? Suka ce ai ba sa zuwa gaban shugabansu sai sun faɗi sun durkusa sun yi masa sujuda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ina, wannan baya cikin musulunci. Law kuntu amiru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha li azami haqqihi alaiha. Manzon Allah ya ce da zan umarci wani ya yi sujada dan wani, to da sai in umarci mata ta yi sujada wa mijinta dan girman haƙƙin mijinta a kansa. Amma abin da musulunci ya kawo muku shine me? Wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Na'am, Allah ya ce idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu suka zo gare ka, kace me? Salamun alaikum. Kataba rabbukum ala nafsihi rahama annahu man amila minkum su'an bi jahalatin summa taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Kaga namu gaisuwar kenan, ba sujuda ba ne. Wannan kuma ba ina nufi in ka je ka samu mahaifinka yana zaune akan kujera, ka je da safe ka je ka tsaya masa akai kamar sanda, ba haka nake nufi ba. Ka same shi a zaune, za ka gaida babanka gaisuwa na mutunci, Abokin babanka yana zaune, za ka gaida shi gaisuwa na mutunci, samu waje ka zauna, sai ku gaisa sai ka tashi. Amma ka yi kamar ka yi masa sujuda, wannan babu shi a cikin musulunci. Allahu a'lam. To bayan haka sai mu duba lokacin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa shaiɗan, ya ce wa mala'iku su yi sujuda wa Annabi Adamu. Allah sai ya ce duk mala'iku sai suka yi sujuda wa Annabi Adamu, kamar yadda ya ce a wata aya, fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Mala'iku gaba ɗaya, kulluhum ya haɗa gaba ɗaya ko? Balle kuma a ƙara karfafawa da me? To ba wani mala'ikar da bai yi sujadan ba. To tunda ya ce kulluhum ajma'una, me yasa kuma yin istisna'i ya ce illa iblisa? Shin iblisa minal mustasna minhu yake ko kuma huwa jinsun akar? To idan mun bi ka'idar larabci sai mu ce shi ma Jibrilu mala'ika, shi ma iblis mala'ika ne, domin mustasna minhu ne, dakala talaba kulluhum illa wahidan. To kaga wahidan din da bai shiga ba, shi ma ɗalibi ne kenan. To amma a nan sai mu ajiye ka'idar larabci mu koma abin da nassi ya nuna. Shi shaidan ɗin nan Allah da kansa ya ce kana minal me? Minal jinni. To kaga an fidda shi daga jinsin mala'iku da me? Da nassin Qur'ani. Dan haka shaidan ba mala'ika ba ne, a'a, shi ne ma asalin aljani, kamar yadda Annabi Adamu yake asalin 'ya'yan Adamu, to shi kuma shaidan shine asalin aljani. To lokacin da aka ce duk a yi sujada, sai shaidan yaki ayya. A lokacin shi ba mala'ika ba ne, amma yana tare da mala'iku. Sunansa da Ibraniya a lokacin shine Azazil. Sunan shaidan kenan da Ibraniya, yusammunahu Azazil. Sunansa bil arabiyyati al-Harithu. To lokacin da aka ce a yi sujada yake, sai sunansa ya canza. Daga me? Daga Azazil. Daga me? Daga Haris. Ila maza? Ila al-Iblis. Ma huwa al-Iblis? Allazi aflasa min rahmati rabbih. Sai ya zama wanda ya ɗebe tsammani daga rahamar ubangijinsa. To shi ce ɗan da yake yin sujada ɗin nan, ina son tabbata muku shi fa yayi zaton yana da hujja. Shedan ba da yake yin sujada yayi zaton yana da hujja, kuma yana ganin hujjarsa ta isa hujja. Menene hujjarsa? Yace shi gaskiya yana ganin ta ko ina yafi Annabi Adamu cancanta. Ba Annabi Adamu ne ya kamata a ce wa Annabi Adamu sujada ba, har in wani zai yi wani sujada, shi ya kamata a ce wa Annabi Adamu ya yi masa. Haka shedan ya faɗa. Amma kafin mu zo ga wannan, Allah madaukakin sarki tun kan ya halitta Annabi Adamu ya gaya wa mala'iku zan yi halitta. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun fa idza sawaituhu wa nafahatu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Allah ya faɗa masa tun kan ya halitta Annabi Adamu. Allah ya ce Ubangijinka yana cewa inni khaliqun basharan, nayi niyya. Wa iz qala, wannan ina jin wace sura ce? Allah ya ce ku ambata lokacin da Ubangijinka ya ce lil mala'ika, ga mala'iku, inni khaliqun basharan, zan halicci mutum.
Suratul Hijri.
Suratul Hijri. Min salsalin min hama'in masnun, daga ainihin garwayayye na ainihin wato laka wanda muka garwaya shi da nau'in turbaya na ƙasa, muka garwaya, muka ɗebo ja, muka ɗebo baki, muka ɗauko mai tsiri-tsiri, muka ɗauko mai kauri, muka ɗauko mai danko, muka ɗauko mara danko, duk aka garwaya sai aka halicci Annabi Adamu. To tun kan an halitta shi sai aka ce wa shaidan, kuma aka ce wa mala'iku kusan zan yi wannan. To me nake buƙata da sanar da ku wannan? Allah ya ce fa idza sawaituhu, in na daidaita halittarsa, wa nafahatu fihi min ruhi, na hura masa ruhi na, faka lahu sajidin, duk ku yi masa sujuda. Kaga an sanar da su tun kafin me a halitta shi. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya sake faɗi a wata sura, iz qala rabbuka lil mala'ika inni khaliqun basharan min tin.
Sai Allah ya ce wa mala'iku, zan halicci mutum fa, wannan mutum da zan halitta, zan halicce shi ne daga ainihin wato laka. Sannan fa'iza sawaituhu wa nafahatu bihi min ruhi, in na daidaita shi na hura masa raina, to faka lahu sajidina, ku yi sujuda. Yana zuwa sai suka yi sujuda. Da suka yi sujuda sai shaidan ya ce shi ba zai ma sujuda ba. Me yasa? Kiyasin Iblis anan innahu kasa fi unsurihi, domin kun san abin da yasa in kuka koma a Arab, ai shaidan ya faɗi hujjansa da ta sa bai sujada wa Allah ba ko? Yana cewa kalaktahu min narin wa kalaktahu
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Me ya faru?
قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن قال لم أكن قال ما منعك ألا تكون مع الساجدين؟
Li asjuda li bashar. Juda li
قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين.
To kun ji hujjan Iblis da yasa yake yin sujada wa Allah. Ya kamata mu kalli hujjojin nan na Iblis, mu ma mu masa adalci ko? Ya kamata a kalli a yi masa adalci a iya namu tunanin, don Qur'ani haka yake ba mu dama mu duba, shi yasa ya ba mu hankali. Kala sai ya ce khalaqtahu min khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Hujjan Iblis kenan kawai, yace shi ba asalinsa wuta ne, shi kuma Annabi Adamu asalinsa me? Asalinsa laka ne. To shin da laka da wuta wanne yafi girma, wanne yafi amfani? Shi yasa malamai suka ce shi shaidan wato kasa bi unsurihi allazi huwa an-nar wa qiyasuhu Adama ala unsurihi allazi huwa at-tin. Sai yazo yace to a dubi asali na mana, ni fa asali na wuta ne, ku dubi asalin Adamu mana, shi fa asalin Adamu fa laka ne, ya za a ce ni ina wuta in yi sujada wa laka? Wastintajihu min zalika annahu khairun min Adam. Abin da yake ƙoƙarin ya fito muku da shi, shi shedan wai shi yafi Annabi Adamu wato alheri. Wala yanbaghi an yumara bi sujudi liman huwa khairun min. Shedan yace bai kamata ni ina halitta daga wuta a umarce ni in yi sujada ma wanda na fi shi alheri ba. Kuma ma a wujudin nass sari allazi huwa qawluhu ta'ala isjudu li Adam. To me ya zamu shedan? Ko da ma asalinsa ya fi na Annabi Adamu, in dai shi mai biyayya ne, tun daga nassi bayyananne cewa ka yi sujada wa wanda kake ganin kafi shi ɗin nan, me ya kamata ka yi? Da sai ya bi nassi, amma bai da rabo. To idan ka ke bin aiki da nassi, ka yi aiki da hankali, ga nassi nan kwalolo kamar yadda shaidan ya yi, ga nassi ɓolo-ɓolo a yi sujada wa Annabi Adamu, ya ga nassin ya kuma gane kuma ya yarda, sai yake yin aiki da nassin, ya yi aiki da hankalinsa. To a wajen istilahil usuliyin ana kiran wannan fasidul itibar, ba a duba wannan, saboda ka yi amfani da hankali ne ka kore nassi. To inda nassi ya zauna, to hankali abin da yake kawai ya fahimci ma'anar nassi ya bi, amma ka yi amfani da hankali ka kore nassi ba zai yiwu ba. Don haka fa kullu man radda nususal wahayi, duk wani malami a duniya da aka kawo nassi na wahayi daga Allah sai yayi raddin wannan nassin yake karɓa bil aksiyati, saboda kiyasin hankalinsa da tunaninsa. Ga nassi fa yace eh nassi ne, amma ni sai in ce kaza, sai in ce kaza. To fasalafuhu fi zalika Iblis, wanda ya riga shi a wannan hanyar shaytan ne. Ya zamo mai koyi da wa kenan? Ya zamo mai koyi da Iblis. Wa qiyasu Iblis hadha la'anatullahi alai batilun min salasati awjihin.
Don haka wannan kiyasin da Iblis ya yi na hujjan cewa an halitta shi daga wuta ne, Annabi Adamu daga laka ne, saboda haka Annabi Adamu bai cancanci shi ya girmama shi ba, to bai ma inganta ba ta fuskoki kaman guda uku. Fuska ta farko, limukalafatin nass sarihi kama takaddama takriban, saboda ya saba wa bayyanannen nassi. Allah ya ce usjudu li Adam. To Adam ɗin nan ko da daga alade, alade ta haifi Annabi Adam misali, sai Allah ya ce mu yi masa sujada, to duk wanda bai yi sujadan ba ya kasa aladen. Haka ne ko ba haka ba? Saboda umarnin wanda ya halice ka ne, dan haka baka da sauran magana. To ɗaya kenan. Na biyu, anna law nusallimu lishaitan annan nara khairun min at-tin. Da za mu yadda mu ce to shaitan mun yadda da hujjar taka, wuta ya fi laka alheri. Bal a'a, ba za ma mu yadda ba. Don me? At-tinu khairun minan nari. Ai kai ka san duk inda laka take ta fi wuta alheri. Idan yanzu aka samu waje da yake da laka da ruwa kenan, in akwai ruwa za a yi fadama, za a shuka ayaba za ka ci ko za ka shuka masararka za ka noma, za ka shuka dawarka za ka noma, za ka samu wata bishiya ta yi inuwa ka zauna ka huta, mangoronka zai yi girma ya yi 'ya'ya za ka ci a inda yake da laka. In wurin wuta ne fa, wanne za a samu? Kai ma ka isa ka je wajen? To shaidan ba ka da hankali ne. Asalin Annabi Adam ya fi naka alheri, ba ka da wani alheri. Don wallahi kun gan mun nan duk gudun wuta muke, Allah kar ka jefa mu wuta. Saboda haka sai kenan wannan kiyasin da Iblis yayi bai yi daidai ba, li'anna ɗabi'ataha alhiffa, domin ita laka ɗabi'arta shine ta baka sanyi, ta baka sauƙi, wa ɗaishu, ta baka sauƙi a cikin jikinka. Kwana biyu ɗin nan da muka fara azumi ba ruwa, don hankalinmu ya tashi. Da aka yi ruwa wuri ya jike fa, sai muka ji sauƙi. Allah mun gode maka, Allah ka karo mana ruwa mai albarka. To amma shi kuma wuta fa, ɗabi'atuhu mai al-ifsadu, barna. Yanzu duk inda wuta ya kama sai a nemi gudunmawar mutane, a nemo fire service, a nemo kaza. Dan haka da shi dan ya lura da ya san cewa asalin Annabi Adamu in alheri ne ya fi nashi, a sai ƙarya yake yi da yake cewa wai ana khairun minhu. Don haka idan kana son ka san amfanin laka, ka je gidan attajiri inda ake ban ruwa, za ka ga ciyayi sun yi girma, ka ga bishiyar wannan, bishiyar mangoro, bishiyar gwanda, bishiyar gwaiba, komi gashi a wajen. To in kuma kana son ka santa a wuta, ka je inda wuta ke cin daji ka gani, duk wata bishiya mai amfani za ka ganta da rai. Saboda haka shi ɗan kashewa yake yi, ku yi hankali da shi. Asalinsa ba mai kyau ba ne. Iblisul la'inu adu lana aduwwun aduwwun la yamutu fa nasriha. Kun ga shedan ɗin nan la'anan ne, makiyin mu ne, kuma makiyin da ba zai mutu ba balle mu huta. Dan haka tunda Allah bai sa masa mutuwa kusa ba, duk za mu mutu mu bashi. Yadda muke kokowa da shi ɗin nan, haka iyayenmu suka yi kokowa da shi, haka kakanninmu suka yi kokowa da shi, haka ƴaƴanmu za su yi kokowa da shi, haka jikokinmu za su yi kokowa da shi. Dan haka kullum ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kun ji dai tun daga babanmu Annabi Adam ya fara nuna hasada, ya fara nuna girman kai. To muna roƙon Allah ka kare mu daga sharrinsa. Allah sai ya ce a gaba,
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
To bayan an gama wannan jarabawa, shaidan da ya halaka, mala'iku kuma sun kuɓuta don sun yi me? Sun yi sujada wa Annabi Adamu. Amma a lokacin fa ba tare da Hawwa'u suke ba, shi kadai ne. An girmama shi, mala'iku sun masa sujada, sun sallama wa Allah cewa to Annabi Adamu lalle ya fi su. Abinda suke tunani a baya cewa Allah ba zai yi halitta wanda ya kai su sani ba, suka ce a sai abin ya wuce tunaninmu, saboda haka mu mun sallama. To shikenan Annabi Adamu yana zaune yana hutawa, sai kuma Malamai suka ce da ya huta sai ya buɗe ido ya ce, to ni kaɗai zan zauna a cikin wannan ni'imar? Ni kaɗai zan zauna a cikin wannan ni'imar? Ba ni da abokin hira, ba ni da abokin shawara, ya zan yi da wannan ni'ima ni kaɗai? Sai Allah ya jefa masa bacci, ya kwanta kaman bacci. Allah cikin rahamarsa sai ya cire daga kashin haƙarƙarinsa na hagu mafi gajarta. Don haka mata gajeren tunani ne da su, ko ba ku yadda ba? Haka annabi ma ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Buhari ya rawaito hadisi, annabi yana cewa innahunna naqisatul akali wad-din. Masu gajeren tunani ne. Yanzu wata tana nan halin da ake ciki ɗin nan, tana nan tana son ta tada wa mijinta hankali, wai bai mata kayan sallah ba. Ke ba za ki gode Allah ba, kina da lafiya, kina samu abin da kike tabawa. To shikenan aka cire wannan kashin, sai aka halicci Annabi Adam. Duk bai san an yi ba. Da Allah ya gama halitta Hawwa'u, ahsanu ma takun, mafi kyawur mace. Annabi Adamu kan ya taso sai Allah ya sa masa sha'awa. Duk Allah ke sawa ai. Ita kuma tana nan tana jiran ya taso. Yana tasowa ya buɗe ido sai ya ga mutum kusa, ya ce man anti kike ko kuma fa waye wannan, daga ina kike? Ta ce ana Hawwa, ni ce Hawwa ai. Mata biki huna, me ya kawo ki wannan wuri? Sai ta ce ana zaujatu, ni matarka ce, Allah ne ya haɗa da kai, wanda ya kawo ka nan shi ya kawo ni. To shikenan yanzu da yana kukan bai samu abokin hira ba, yanzu ya samu ko? Bai samu wacce zai nutsu da ita ba, yanzu ya samu ko? A sai duk matan kirki mijinta nutsuwa yake da ita. Shi yasa ma a wata aya Allah yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum me
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
To kaga Allah yana halitta mana mata ne dan mu samu nutsuwa da su. Shi yasa an ba wa Annabi Adamu na Hawwa'u ne, wato dan Annabi Adamu ya samu nutsuwa da ita. Kuma wannan maganan ma nassan bil kitab a cikin Arab Allah ya faɗa, huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa ko wa ja'ala minha zawjaha
Ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha.
To yayi kaga waja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Dan haka ki yi ƙoƙari a cikin wannan watan Ramadanan ki sa mijin ki samu kwanciyar hankali. Dan abin da ake nufi da aure kenan, in ma ka taho daga waje da damuwoyi, matarka ta kwantar maka da hankali. In kana cewa ba ni maganin jini na ya hauta, ce zauna hannu, me ya kama maka hawan jini, me ya faru, rayuwar nan ai za mu tafi mu batta, don Allah ka nutsu. Haka ake son mace ta zamo da miji. Don kuwa irin zaman da Nana Hawwa ta yi kenan da Annabi Adam. To lokacin da ya tashi kawai ya gan shi tare da ita, sai Allah ya ce wa kulna, sai Allah ya ce masa, sai muka ce ya Adam, ya kai Adam, uskun anta wa zawjukal jannata. Ga kanan yanzu mun ji kana kokawa baka da abokin hira, to ga matarka. To kuma bayan haka mun daga darajar ku, ku shiga gidan aljanna ku zauna. Kaga inda yana shakkan abin da ta faɗa, Allah da kansa ya gaya masa ko ya ce ku shiga gidan aljanna ku zauna kai da matarka, wa kula min ragadan, kuma ku ci a gidan aljanna cikin yalwa, cikin wadata, ba iyaka. Haizu shi tuma, inda duk kuka ga dama, ga abinci a aljanna bila adadin, Allah ya halatta muku ku ci. Wala tagraba hadhihi shajarata, sai aka nuna wata bishiya ɗaya cikin bishiyoyi sama da 1000 ko cikin bishiyoyi sama da miliyan. Sai aka ce amma kar ku kusanci wannan bishiyar. Idan kuka ci wannan bishiyar, fatakuna minaz zalimin, za ku zalunci kawunan. To ka san dan adam, in baka san mutum ba, ka kalli wannan aya za ka san mutum. Yanzu nan masallacin me ake cewa? Masallacin NTA ko? Good. Yanzu mutum wani in ba juma'a ba, Harkokinsa baya kawo shi nan kwata-kwata, daga Juma'a sai Juma'a. Amma da gobe zai je ana cewa ana sanar da mutanen Jalingo kar wanda ya je ta ɓangaren masallacin NTA, jami'an tsaro sun faɗa, to wani yaro zai ce menene a wurin ne, da Allah zo mu je mu gani. To haka ɗan adam yake. Watakila da ba a ba wa Annabi Adamu iyaka da wannan bishiyar ba, da har ya gama zamansa bai ci ta ba. To haka mutum yake. To kuma idan ba a baka iyaka ba, ba a jarrabe ka ba. Don haka akwai dokoki. To amma in ba a ce kar wanda ya zo ta masallacin NTA ba, sai ya gama hidimarsa bai tuna wurin ba, tun da ba Juma'a ba ne. A can unguwansu akwai inda yake kamsa salawat, amma daga an ce an yi doka, ya ji an faɗa a rediyo, ya ji an faɗa a talbishin, ya ji ana, ya ce kai, wai me ke faruwa ne kawai? Sai ya ce bari ya zagaya ta wajen. To abin da ya faru ga babanmu Annabi Adam kenan. Me yasa? Sai ya ce wai me yasa aka hana ni wannan bishiyar? Qur'ani ya ba mu labarai iri-iri. Shedan aka ce ya ji ya ce masa, ai ba kana jin daɗin gidan aljannan nan ba kai da matarka? Ya ce to akwai ranar da za ku fita, in ji shedan, amma ina son in taimaka muku da wani abu. Ya ce me za ka taimaka mana? Yadda za ku zauna ba fita har abada. Ya ce kai ba za ka iya ba. Ya ce wallahi akwai. Sai da ya rantse.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
To kun ji abin da shaɗan ya yi kenan.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
To haka shaɗan ya yi da babanmu Annabi Adam.
فدلاهما بغرور.
Allah ya ce fa wasa wasa lahum shaitan, sai shaitan ya je ya sanya masu wasu yasi a zuciya. Wannan bishiyar ce aka ce kar mu ci, me ya faru ne aka hana mu? Duk bishiyoyin duniyar nan an bari mu ci, amma banda wannan, wai zakinta ne yawa, in an ci za a mutu ne, me ke faruwa ne? To ku je ku ci wanda aka ba ku mana ku huta. To dan adam kenan.
وقال ما نهاكم.
Wakala sai shaitan ya zo ya cusa masu ra'ayi, ya ce ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara. Haka ne?
Na'am.
Ba abin da ya hana yasa ubangijinku ya hana ku wannan bishiya illa an takuna malakai ne, sai kawai in kun ci za ku zama mala'iku, shikenan, ba sauran sabon Allah. Aw takuna min al-khalidin, ko kuma ku zama cikin dawwamammu, ba za ku fita daga wannan gidan ba. Wa kasamahuma ko?
Na'am.
Ya rantse musu da Allah ya ce me? Inni lakuma laminan nasihin, wallahi tallahi da gaske nake gaya muku, ai an halicce ni kafin ku, ni ina muku nasiha ne, ku ci daga bishiyar nan za ku dawwama. Kun ji shedan ku? A wata ayan yana cewa hal adullukum ala shajaratil khuldi.
قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى.
Allah ya ce, sai shedan ya ce ya Adamu, hal adulluka ala shajaratil khuld, ba kana son ka dawama a wannan gidan ba? To bari in nuna maka bishiyar da in ka ci zaka dawama, in ka ci wannan bishiyar kai da matarka zaka dawama. Annabi Adam ya ce ina yake? Sai aka je aka nuna Annabi Adam. To wannan sai malamai suka ba Annabi Adam uzuri, suka ce a lokacin sun zagaye aljanna, sun zagaye aljanna, da aka dawo tunda ba yayi makin ba ne, bai gane wannan ce bishiyar da Allah ya hana shi ba. Sai ya rikice, bai gane ita ce bishiyar da Allah ya ce kar ya ci ba. Sai ya ɗauka wata sabuwar bishiya ce wanda kuma idan ya ci zai dawwama, kuma zai samu mulkin da ba zai kare ba. Kan ka ce wani abu, Annabi Adamu kan ya tsinke daga ɗan bishiyar ya kai bakinsa, na Hawwa'u ta karɓa har ta hadiya. Shi kuma Annabi Adamu yana ci yana kaiwa wuyansa, sai ya tuna cewa wannan bishiyar shi aka ce kar mu ci. Malaman duniya suka ce shi yasa mata suke al'ada har duniya ta tashi, saboda haɗiye wannan ɗan iccen da Nana Hawwa'u ta yi.
Shi kuma ɗa namiji, saboda bishiyar ya tsaya masa, ɗan bishiyar ya tsaya masa a wuya, shi yasa maza suke da me ake cewa makogoro. Ba sabai kake ganin mace da makogoro ba ko? Hikimar Allah ce. To saboda haka kun ji yadda aka yi shedan ya yaudari Annabi Adamu ya ci daga wannan bishiyar da Allah ya hana. To sakamakon sun ci din, me ya biyo baya?
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah ya ce fa azallahuma shaytan, sai shaytan ya samu dama ya talabantar da su ta wannan hanya, ya zamar da su suka kauce daga hanyar Allah, an ha daga gidan aljanna. Fa akhrajahuma mimma kana fihi, ya fitar da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u daga abin da suka kasance a cikin ni'imar aljanna. Waye masa sababin fita? Shedan ne. Waye ke ƙoƙarin halaka mu a yau? Shedan ne. Ya buga da babanmu Annabi Adamu, kuma har yanzu yana nan. Ai kun san sai a hankali ko? Allah ka kare mu daga sharrinsa. Wa kulna, suna ci daga bishiya din. In ka koma kuma cikan bayanin a can har yanzu dai cikin Suratul A'raf, lokacin da suka ci daga wannan ganyen bishiyar, suna tafiya fa ba wanda yake ganin siraicin juna. A duk zaman da suka yi a cikin gidan aljanna ba wanda yake ganin siraicin juna. An rufe musu al'aurarsu da tufa irin wannan ɗinkakkiya da ni'imar Ubangiji. To ni'imar Ubangijin nan, sai suka ci wannan bishiyar, sai ni'imar ta ƙware, sai suka fara ganin siraici, kamar yadda Alaramma yake karanta mana aya da Allah ya ce:
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Kun ji abin da ya faru. Allah ya ce da ya fitar da su da rudi, wa badallahuma sawatuhuma, shikenan sai sirecin su ya bayyana. To da me ya rufe musu siraici? Bin dokar Allah. To ina son mu gane wani abu: bin addini sutura ce. Duk wanda ya bar addini zai ganshi sirara. Kuma tsiraicin da nake magana a nan, kun gani Annabi Adamu da Hawwa'u tsiraicin jikinsu suka gani ko? To kai yau in ka bar addini zaka ganka tsirara a wajen kowa, baka da mutunci, zaka zama mutumin banza. Misali, kai attajiri ne, addini ya hana cin riba. Idan kana ba wa mutane bashi sai ka ɗora musu riba. Ka ba da bashin ₦500,000, kacin aka zo dole a biya ka 550,000. Mai karɓan bashin kuma bashi da wani hanya, dole ya karɓa. Ko shi idan aka je ana magana, in ya san ba za ka ji ba, zai ce Alhaji wajen kuɗi wa mutumin kirki ba. Da Allah haka ne ko ba haka ba? To kaga ka fara zama tsirara a wajen wanda ma kake ganin ka taimaka. To ina kuma wanda yake da ɗan 100,000 sa a hannu, shi ba zai je karawa ce ni in karɓi kuɗin ruwa. Kana tafiya a kasuwa sai a jefa maka magana, a ce oh, me ba mu san dalilin arzikin bane, kuɗin ruwan ne wani abu. Ina riga, ina mutunci. Wallahi duk wanda ya wasi da addini zai ganshi tsirara. Annabi Adamu sun ci daga bishiya, sun ga tsiraicin kansu. Kai ne za ka yi watsi da dokokin Allah kuma mutuncin kai ci gaba da zama? Wallahi ba zai yiwu ba. Don haka idan akwai attajiran da ba su ba da zakka, ku ba da zakka. Kuna tsiraice kanku ne. In ma ba kwa ganin kanku tsirara don kun sa riga, ba ita ba ce. Da za a tambayi mutane waye wani, sai a ce wani inda aka magana dukiya ne karkata a to ya za ka yi kenan?
Abokan aikinka na addini su ba da wannan irin shaida a kanka. Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce mutane ne suka zo suka wuce da gawa. Hadisi ne ruwayan Buhari, ruwayan Muslim. Da aka zo aka wuce da gawa, sai Annabi ya mike tsaye, dama ka'idarsa ne. Waɗanda ke tare da shi suka mike tsaye. Ana wucewa da gawa, aka ce waye? Aka ce wani ne. Sai mutane suka ce kai, lallai kuwa an yi asarar mutumin kirki, an yi asarar mutumin alheri, an yi asarar mai taimakon bayin Allah, an yi asarar mai damuwa da addini. Sai aka wuce, da aka zauna, sai Annabi ya ce wajabat, ta wajaba. Bayan wasu kwanaki sai aka sake tahowa da wata gawar kuma, ba a san waye ba. Annabi yana ganin gawa ce ya mike, sahabbai suka mike. Ana zuwa daidai inda Annabi kafin a wuce, waye da su? Aka ce wani. Bayan an wuce an zauna, sai sahabbai suka riƙa ce taɓe, sarkin son kuɗi kenan, ai mutane sun huta, ya addabi mutane, ya kallafa mutane. Annabi ya ce wajabat, ta wajaba. Sai Umar ya ce masa, manzan Allah, an zo an wuce da mutumin kirki, an yabi halayensa, ka ce wajabat. An zo an wuce da mutumin banza kuma yanzu an faɗi miyagun halayensa, ka ce wajabat. Duk matsayinsu ɗaya ne? Sai Annabi ya ce a'a, amma allazi asnaytum alaihi khairan faqad wajabat lahu aljanna. Manzan Allah ya ce wanda kuka yaba masa ɗinnan da kyawawan ɗabi'unsa, to ɗan aljanna ne. Amma allazi asnaytum alaihi sharran faqad wajabat alaihi an-nar. Amma wanda kuka faɗi miyagun halayensa, to ɗan wuta ne. Sai Annabi ya ce wa sahabbai, antum shuhada Allahi fi ardihi ala ibadihi. Ku don Allah ne a bayan kasa akan bayi. Dan haka ba za ka tashi cikin garin Jalingo kowa baya yabanka ka ce kuma kai Allah yana son ka ba. Ku yi kyakkyawan mu'amala da mutane, mutanen da ke kusa da ku su ba da shaida mai kyau a kanku. Wannan shi ake cewa addini. Don haka ‘yan uwa musulmi, wanda duk ya saki addini to zai gan shi tsirara, ina tabbata muku. Don kuwa Annabi Adamu bishiya ɗaya suka ci, sabo ɗaya suka yi, kuma yaudarar su aka yi. Amma kuma fa badallahuma sau'atihima wa dafika yaksifani alaihima min warakil janna. Sai suka gansu tsirara. Yana ganin al'auran matarsa, yana ganin duwawun matarsa, da baya gani, tana ganin al'auran mijinta, tana sai suka ga suna muni da juna. Allah da yake mai tausayi ne, wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Allah ya ce ba na ce kar ku ci wannan bishiyar ba, ban gaya muku shaytan maki bane? Yanzu duk wanda baya bada zakka, wa yake sa shi in banda shaytan? Shaytan ne ya baka dukiyar? Dan me ba za ka bada zakkan dukiya bayan Allah ya baka 1 cikin 40 a shekara? Yahudawa fa an wajabta masu 1 cikin 10 ne, amma mu aka wajabta mana 1 over 40. Wanda yake da miliyan 100 fa musulmi, zakkansa a shekara shine miliyan 2,500,000, and that's all. Amma wannan ma ya gagare mu. To wallahi shedan ne ke yawo da hankalinmu. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Allah ka ba mu ikon jin tsoronka. Saboda haka Allah mai girma ɗaukaka ya ce shi kenan, fa azallahuma shaitan anha fa akhrajahuma mimma kana fi. Kar ka bari shaitan ya fitar da kai daga ni'imar da kake ciki. Wa kulna habidu, Allah ya ce wa Annabi Adamu da matansa, ku fita daga aljanna, ba'dukum li ba'din adu. Sakamakon wannan sabon sai kun koma kuna gaba da juna. Yanzu dan adam ba shi yake kashe dan adam bane? Zakoki ne ke kashe mu? Mutum ke kashe mutum. Menene wannan? Wala kun fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Allah ya ce to zan duba ku a bayan kasa lokaci bayan lokaci. Yanzu ma lokacin mu na yi, duk za a share mu, sai a kawo wasu. Namu lokacin ya wuce, in mun yi na ƙwarai shikenan, in ba mu yi ba ma dai ya wuce. Dan haka Allah ya ce za mu zauna a bayan kasa na ɗan lokaci, mu ji daɗi na ɗan lokaci, sai mu koma ga Allah. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon aikata alheri, ka yafe mana kurakuranmu, ka yafe mana zunubanmu, ka amsa mana addu'o'inmu, ka biya mana bukatunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah jama'a, mun saurari tafsirin Alkur'ani mai girma.
Wanda malaminmu, shugaban majalisar malamai ta jihar Lagos, Honorable Utas Dalatu Abubakar Kantana ya gabatar mana tare da Alarama Hafiz Muhammad Sani Bala Tumu daga jihar Gombe. Aka bugo mana, aka ce ya baka faɗan Tumu, suna ganin tafsirin daga can Gombe, ya kamata a riƙa haɗa da Tumu. Da haka yau na kira da Tumu. Allah ya saka da alheri. To alhamdulillah, ga wata karmakullahu ta turo da roƙo na addu'a, tana maka fata alheri, Allah saka maka da wannan karantar da mu da kake yi. Kuma tana da yaya a gidan aure da iyayenta da ita kanta suna bukatan addu'a. Kuma ta ce ga kuɗi ₦500 a baka hannu da hannu. Da haka muna fatan Allah saka da alheri. Ka hada ka bawa Odila, ga takardar ta. Madalla, kuma kullu muna fatan Allah saka da alheri, Allah rama ƙarfi mana da addu'a.
To, sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم هدنا فيمن هديت، وتولنا فيمن توليت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. Ya Allah, muna roƙonka wannan baiwa taka, ya Ubangiji, ka biya mata bukatunta, ka yi mata maganin damuwarta. Ya Allah, muna kaskantar da kai gare ka. Allah, ka biya mana bukatunmu, ka yi mana maganin dukkan damuwoyinmu, ka ba mu mafita daga kowane kunci.